Share hawaye ki daina kuka ummi mumina, cuta yau gobe cuta ba mutuwa ba mumina, cuta mai waraka.
Kamar yadda aka sani, alƙalin iskokai. To, akan ɓangaren magunguna na iskokai da nake aiki da shi, ni ba ruƙiya nake ma aljani ba, sai dai in kira shi. Kuma kiran da za mu shi in ya zo, babu zancen yanka, babu kawo kaza, babu kaza. Idan akwai iska kan mutum, kiran shi ne nake ya tashi a yi hira da shi. Wanda ke buƙata sai ya zo ya same ni, ina Ghana. Kuma duk mai buƙata ta zai iya samu na a Kumasi a Babu, ko kuma ya je Alpha Radio ya tambaya da a bashi lamba ta, ko kuma a gaya mashi adres ɗina ya same ni, ko kuma ya tambaya gidan sarkin zango, ko kuma ya tambaya sarkin bare bari a gidan shi, za a bashi lamba ta inda har yana Ghana. Kuma waɗanda ke ba sa Ghana, wanda ke gefen Ghana, suna iya ɗaukar lambobi su kira ni akan matsalolin da suka shafi iskokai, ko suka shafi matsala aihuwa, ko suka shafi cutarwa ta shafin sihiri, duka sai a tuntuɓo ni akan wannan layin insha Allah. Duk wanda ya shigo ko wanda ya tuntuɓe ni a Ghana, ina Ghana. Kuma zai iya samu na a Yamai nan cikin Aéroport nan, ko mutum ya zo Ruccanga Garbado zai iya samu na, ko kuma a Najeriya za a iya samu na a Kano nan ƙofar Mazugal, daidai wajejen masu sayar da harawa da wakai, ko kuma ka biyo hanyar shanu, gida inda ake saka tile, mutum zai samu na. Su ma ga lamba nan, mutum yana iya ɗauka insha Allah. A Ghana kuma ga lambobin Ghana nan, sai a ɗauka sai a kira ni a kan lambobi na tunda ina cikin Ghana. Yadda muke gane matsala ta aljani ko kuma matsala wadda ba ta ba ta likita ce, da ka zo muna iya ganewa. Akan muna iya tambayar ka akan mafalke mafalken da kake yi, akan abubuwan da ka sani kai dangance da kanka. Idan ka muna bayani cikin wannan firar taka, za mu gane cewa a lalle akwai shafin iska ta tare da kai, ko kuma akwai iska tare da kai, ko kuma a wannan ciwo naka ba na iska ba, na asibiti ne. Duka muna fahimta tunda abu ne wanda an jima cikinsa. Inda a ɓangaren ya shafi kamar cuta ta iska ce, ko ajiya, ko kuma iska, ko shafar iska, tunda akwai iskan da ba dole ba ne kai ka gan shi biza bi, amma shi wanda ke da iskan yana iya cewa ni ina ganin iska, ko ina ganin abu kaza, ko ina jin abu kaza. To shi wanda ke jin shi tabbas yana ji, ko wanda ke ganin shi tabbas yana ganin. Kai da baka gani, kai ne Allah ya kare baka gani. Amma matsalar iskoki akwai maganinta insha Allah. Ko kuma wanda ke duk ƙasashen da kake, kana iya ɗaukar lambobi na ka kira ni, zan yi magana da kai akan matsalar in dai iska ne, ko kuma ture, ko kuma na gida ko na gado, duka zan iya baka magani ko kuma in maka aiki akan ɓangaren iska insha Allah. Yawwa, shi akan ɓangaren aihuwa ta maza, ana samun wani yana da karamcin sha'awa, yana hana shi ya samu sperm da zai iya sakawa mace ta samu ciki akan ɓangaren aihuwa. Wani kuma ana samun yana cututtuka ne wanda suka shafi kamar diabetes wannan da dai cutar sukari haka, in ta yi ƙarfi to ba ka samun ƙarfin sha'awa wanda za ka kai ma iyalinka hari har a ce an samu ciki. Ko kuma ya zamanto kana da infection, sanyi, to in sanyi ya maka yawa ma shi ma kana kasa samun aihuwa, tunda sanyin ma shi ma ai na faɗa kala kala ne. Sanyin yana cikin juna, akwai sanyin hadama, akwai sanyi na toilet infection, akwai infection wanda ake ɗauka akan mata, akwai kuma wanda iska ke haddasawa. Yawan mafarkin mace cikin mafarki, ko yawan mafarkin kana saurara da mace yana sakan maka sanyi, wanda sai an yi maganin shi a gargajiyance a samu cin nasara, tunda ba na likita ba ne, ya zama na gida ne. Tunda akwai mata masu yin mafarkin kamar namijin dare, suna yawan yin mafarkin namijin dare, yana sa musu ƙaiƙayin gaba da zubar ruwa farare. Shi ma aljanin shi ke haddasa wannan infection ɗin nasu. Shi ma ba na likita ba ne, na gida ne. Amma na gida na likita ne, shi likita ana gaya maka, ana iya gaya maka cewa likita ne ke amfani da shi. Amma in dai hakki na mafarki, to muna haɗa magani mu ba mata su yi amfani da shi da su samu ciki ko kuma su samu tsari akan matsalar su ta iskokai insha Allah. In haka tambaye mu magani, in ba mu da shi muna binciko shi mu zo mu baka shi. Duk abin da zaka tambaye mu to shine za mu ɗauka mu baka, ba za mu baka abin da ba shi ba. Ka ce kana da magani, ka ce kana ciwon haure, to in aka baka maganin ciwon haure ne aka baka. A hannu na ciwo, to maganin ciwon haure shine za a baka. Allah misali, ko baka yi imani da maganin ba, in har an ka amfani da shi sai ya maka amfani. Kamar yadda na faɗa,
Ko baka imani da maganin ba, alal misali kana jin kishirwa, kana son ruwa, kaga idan aka zo aka baka abinci ko aka baka shinkafa, ba za ta maka amfani ita shinkafar ba, ruwan ne ke son ka samu ka sha ka bar jin kishirwar. To haka ne idan ka tambayi magani, za a haɗa magani a baka, abinda ka tambaya shine za a baka yi amfani da shi da izinin Allah. Kuma mu akan ɓangaren maganin gargajiya, mu dai wanda ke Nijar, ko in ce mu da ke cikin ƙungiyar magani, muna tantance gwani da rashin gwani da rashin gwanancewa, duka muna iya faɗi.
Maza share hawaye ki daina kuka ummi momina, cuta yau gobe cuta ba mutuwa ba momina, cuta mai waraka.